Haidar, ina so ka sani, idan na tafi, kai zan tarar. Haka zalika idan na dawo, kai zan kuma tararwa. Wallahi ka zame min mabuɗin rayuwata.
Tuni lokaci ya ƙure miki, ke ce baki sani ba.
Ta ya aka yi kika san labari na?
Labarin ki da nawa suna tafiya akan hanya ɗaya ne.
Baki isa ki so abin da nake so ba.
Amincewar zuciyata da yardarta shine nasara ta nima a rayuwa.
Kai? Ni ga fasawa baki?
Kin isa kyawun motar raina?
Ba zan taɓa barin ki ba. Ni da ke duk rintsi muna tare.
Mafarkin so dindimi tamkar
Duk tsanani duk wuya, ka karɓi da ni.
Wannan zantukan da kike faɗa min daidai yake da abin da ke cikin raina.
Idan ba za ki damu ba, ina so za mu yi magana da ke.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun bai wanzu ba ya kasi.
A yau darasinmu da za mu gabatar da darasi ne akan adabi. Haidar.
Yes, sir.
Suhailat. Hankalinku baya tare da mu.
Mafarkin so dindimi.
So our topic today is addition of numbers. I think all of you know what we mean by addition of numbers. Haidar.
Yes, ma'am.
Suhailat. Two of you come outside.
So da ya gaza furtuwa.
Haidar.
Bai kamata ya ɓoye.
Yes, ma'am.
Me tsakanin ka da ita?
Ma ba komai, abokiyar karatu ta ce.
Zuciya ta ji kwarjini.
Suhailat. Me tsakaninki da shi?
Anti, abokin karatuna ne. Shi nake fatan in muka gama karatu mai aure.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba.